أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Litinin, wadda ya daidai da yau 24 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai da yau 18 ga watan 8 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka na Masjidi Shekul Islam bin Taimiyya da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Hikmatun min Tarikh ma baina wafatin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama ila maqtal al-Husayn radiyallahu an sanata 61 hijriya na Shekul Allama Uthman bin Muhammad al-Kamis, Allah ya kara masa albarka. Kuma in mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasinmu na 244 a cikin wannan littafi. Kuma muna nan akan tarihin Alhassan ɗan Ali ɗan Abi Talib. Muna cikin kilafa, muna cikin na biyu, almabhasul sani, albai'atul Hasan bi kilafa, mubaya'an da aka masa na kalifanci da kuma abubuwan da ya ayyukan da ya yi da sauransu. To yanzu mun ɗan ji abubuwan da yake da alaƙa, abubuwan da ya faru da sauransu, sai mu koma mu ji cewan yaya aka fara maganan sulhu tsakanin Mu'awiya bin Abi Sufyan da Alhassan ɗan Ali ɗan Abi Talib. Akwai asbab da suka jawo aka yi amfani da wannan lokacin aka yi sulhu, kuma wannan sulhun ya jawo aka samu haɗuwan kan musulmai a duniya, aka samu cewa me duka kowa da kowa ya dawo cikin hayyacinsa, aka samu sauƙi da kwanciyar hankali a cikin abubuwan da yake da alaƙa na me na kalifanci da aka dinga samun matsala tsakanin Sayyidina Ali da kuma shi Mu'awiyata bin Abi Sufyan. To Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib, bayu Al-Hasan bai'atu amma wa bai'atu al-amru alladhi kanu ma'a walidihi. An yi masa mubaya'a Al-Hasan dan Ali dan Abi Talib kamar yadda aka yi masa mubaya'a ma ma'aifin shi Sayyidina Ali. Wa kullu an-nas alladhina bay'uhu al-amir al-mu'minin Ali radiyallahu anhu wa bi ashara sultanatihi ka khalifatihi, kuma wadda suka yadda da kalifancinsa, suka yadda da shugabancinsa, duka sun yadda da wannan abubuwan da yake ciki, kuma sun masa mubaya'a shi Alhassan ɗan Ali ɗan Abi Talib. Sai dai akwai abubuwan da ya mai, kamar yadda kuka sani a dama akwai wadda ba su masa mubaya'a ba, irin su Mu'awiya da sauransu. To wayannan kuma su ma ba su cikin wanda mai suka masa mubaya'a a wannan lokacin. Malai ce farattabal umala wal umara al-amir, shi ma ya sake sawa ya jera gwamnoni da masu kula da dukiya da ministoci da komi duka Alhassan ya sake shugabantarwa da sauransu, wajindun da kuma mayaka, kwamandodi na yaƙi da sauransu, wa firkatar ataya da kuma kyauta da ake bayarwa. Dole gwamnati dama ba za yi zama mai a ce iya albashi ya kamata a dinga bayarwa ba. Dole akwai wanda za ma kyauta za a ba su, dole akwai wanda shi bai yi karatu ba, akwai wanda ba zai iya zuwa yaƙi ba, akwai wanda shi dama ba abin da ya kiya kwata-kwata, shi yana ƙarƙashin gwamnati, kuma dole gwamnati ta kula da hidimansa da rayuwar shi, dole a taimaka masa don a samu mai kwanciyar hankali da sauransu. Wa zada al-maqalati fil ataya mi'ata mi'atan, sannan ya kasance Alhassan kyaututtuka da ya fara bayarwa sai zamana ya ƙara kuɗaɗen da ma'aifinsa yake bayarwa, shi sai ya ƙara sama da haka. Saboda ɗan adam har abada akwai wadda dama shi dukiyarsa ta ƙwallafi mai da abin da ya shafi mai abin da ya shafi raba dukiya da su. Kalla injiniya, wayannan dole za misali saboda sauro mutane.
Batir ɗin muke ji.
Okay.
Za ta iya zuwa kan ayi shayi da
Na'am. Saboda yana daga cikin abubuwan da ya kamata mutane su kula da shi wajen me shi ana ɗauken hankalin mutane da abin da ya shafi kyauta. Yana daga cikin abubuwan da aka samu Mu'awiyah bin Abi Sufyan Lokacin da yake shugabantan mutanen Sham, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai alaƙa da mutane. Shi yasa yana daga cikin abin da yasa ya samu daman mallakan mutanen da suke Sham duka suka zama suna masa da'a. Kuma haka lokacin da aka bashi kalifanci, za mu zo mu ji irin kyaututtukan da yake wa mutane da sauransu. To yana daga cikin abubuwan da ya ƙara shi Alhassan. Faktasaba bidhalika ridwanuhu. Saboda me? Saboda wannan kyaututtukan da yake yin yasa ya samu abin da ya shafi mai yardansu, suka ci gaba da yarda da shi da sauransu abubuwan da yake ciki. Wa kana fi was'i an yuhdira harban la haduratan fihi diddul Mu'awiya. Sannan a wannan lokacin ya shirya dan a fita yaƙi, amma ba mai asali ba wai aje a yaƙi wajen da Mu'awiya yake ba, a shi damuwansa yanzu ya za a yi ƙoƙarin in za a yi yaƙin ya zama wajen da ake yaƙa waje ne da za a kai musulunci da sauransu. Wa kana shakhsiyatuhu alfazza min an-nihaya as-siyasiyya wal aksar wal iktilaf waddiya tasa'adu ala dhalika ma'a wujud al-umala akhar. Duk da haka yana daga cikin wanda suke kulawa da harkan yaƙi, shine komanda, kuma wajen aikin gwamnati da sauransu yana daga cikin wanda suke ake kai kawo da shi da sauransu. Yana yawo ana abubuwa daban-daban da shi wajen abun da yake mai wasu suna yi, duk da yana da ma'aikata. Ka wujudu Qais bin Sa'ad bin Ubada, kaman akwai Qais bin Sa'ad ibn Ubada yana tare da shi. Wa Hatim bin Adi at-Ta'i, akwai Al-Hatim ibn Adi at-Ta'i yana tare da shi, wa ghairi min qadatil muslimin, da sauran mayaka wanda suke na musulmai. Alladhi lahum min al-qudrati al-qiyadati shay'in kasiran, wanda suke manyan mayaka wanda suna da dama da za su iya mai cin nasara mai girma sosai. Shi yasa duk inda aka san akwai wanda yake da kibira na harkan yaƙi, wanda ya iya ya san harkan yaƙi, ya san kuma ya za a kai kawo a ci nasara da sauransu. Asali in gwamnati tana da kan gado, bai kamata a bashi ya ritaya ba in babu wani wanda zai iya tara wajen da yake. Ba za a bar shi ko da lokacin ritayansa ya yi sai ya ce, eh to mun yadda yanzu ka yi ritaya, amma za mu ci gaba da baka kuɗin da ake baka a da, ko kuma za mu ƙara ma sama da me, tunda yanzu daga yanzu da a yi lissafin baka da kuɗin da ake cire ma na fansho ko da za a dinga baka daga baya ko gratuity da za a tara ma. To yanzu sai a ce eh dama albashin asali 200,000 ne, to ana ɗan ciccirewa ya ɗan samu 170,000 da wani abu ko 180 da wani abu. To sai mu ce to yanzu 200 za mu dinga baka, muna buƙatar ka zanna ka ci gaba da kulawa da abin da muke buƙata inda kake nan, shi ne za a ci gaba. So amma lokacin da aka zo Yahudu da Nasara suka ɗora mu kan tsarin cewa mutum ya yi shekara 30 da wani abu shikenan zai tafi zai je ya huta. To wannan lissafin akwai rashin tunani a cikinsa. Lokacin da mutum ya san aiki ya san komi a ofis ya sani, sai a ce kuma zai ritaya. Saboda haka in wani ya zo kamun ya san abin da yake ciki da komi, shi ma time ɗinsa me ya gama sani, lokacin da za a fara amfana shi kuma shikenan me ya yi ritaya sai ya tafi. To shi yasa ba za mu taɓa samun ci gaba ba, sai mu zama muna da ƙalubale kullum akan abubuwan da muke ciki da sauransu. Shi yasa sai ga wani ya yi aikin ya tafi kuma ba wanda zai iya riƙe wajen da yake, sai zama ƙalubale wa al'umma, sai zama kamun a yi training wanda za su sake riƙe wannan wajen ƙalubale ne. Kamar malaman makaranta, kaga wannan illa ne. Malaman asibiti, wannan ma illa ne. Muna da hanyoyin da wajajen da duk an san in akwai irin wannan barkan bai kamata a ba su su tafi ba, sai gwamnati ta riƙe su don me in tana son ci gaban al'umma da sauransu. To yana da irin wannan da suke ciki. Illa anna Hassan bin Ali ala mala ilayhi assalam was sulhu li haqqi dima li haqqi dima. Sai dai Al-Hasan dan Ali ya kawar da kai wajen abin da ya shafi yaƙuƙuwan nan ba shine a gabansa ba. A'a, meye ne da yake gabansa ya fi damuwan ya za a yi sulhu a bar zubar da jini, ya zama an zanna lafiya da shi da me da abin da yake ciki. Wa tawahhidul umma, ya zama al'umma ta zama ƙwaya ɗaya ce. Wa ragaban fi ma inda Allah wa zuhudun fi malikihi, sannan me ya kwaɗaitu dan ya samu lada a wajen Ubangiji, sannan kuma me dan ya zama ya kwaɗaitu me ya ajiye wannan mulki ba shine a gabansa ba. Wa ghairi zalika da sauransu min al-asbab allati sayati bayanuhu wa tafsiruhu, ma lace me wasu bayanan da za a zo a yi bayanin su kuma za a yi me da'awa da su me filla filla. Wa qad qada al-Hasan bin Ali mashru'iyyat al-istilah alladhi tujadu turji'u bi wahdaniyat al-umma. Shi yayi ƙoƙarin duk hanyoyin da za a bi a yi sulhu don a samu mai al'umma ta zama ƙwaya ɗaya ne, Ya zama shugaba ƙwaya ɗaya ne. Yanzu yau in aka zo aka ce Bauchi akwai gwamnoni guda biyu, akwai asali wanda an san shi ne, akwai kuma wanda ya ce shi bai yadda ba, dole ne me shi ma wani gwamna ne, kuma yana da mayakansa, yana da me wanda suke ƙarƙashinsa da komi. Aƙalla misali a ce yana da kamar local government biyar ko shida a hannunsa, kuma suna masa da'a da komi. Kaga dole akwai ƙalubale. So in ba a yi sulhu ba, zai zama me za a ta kai kawo, al'umma ba za su amfana da komi ba. To wannan shine abin da ya faru lokacin Sayyidina Ali. Mu'awiya yana sha da shi da wadda suke wasu jihohi daban-daban suna nan sun ƙi yadda su yi mubaya'a, kuma suna da me wajen da suke riƙe da shi waje ne da yana da girman da yana da girma, kuma akwai mayaka, akwai kuma me dukiyar da ana iya samu a wannan wajen, kuma ana ci gaba da abin da ya shafi gwamnati. Duk da fa suna yaƙi da sauransu, in an samu wata mas'ala na ilimi da ake nema a yi fatawa, shi kansa Mu'awiya me yakan kira Sayyidina Ali ya tambaye shi game da abin da ya shafi me ya za a yi me akan fatawa kaza da kaza da kaza. Ya tambaye shi fatawan, kuma ya bashi fatawan, ya bashi ansa da komi, yana masa wannan. Su kansu Alhassan da Husaini da sauran wasu Ahlul Baiti, su ma sukan tura wa Muawiya bukatunsu na duniya, ya ɗauka ya basu. To duk wannan kaga me ke gwada ma? Asali ba wai ana gaba ne da inda yan Shi'a suke yadawa ba, ba wannan abin ne a gaban su ba. Kawai wata mas'ala ce da ta faru aka samu saɓani, kuma dama Allah ya riga ya kaddara wannan abin sai ya faru, babu wanda ya sai tsallake a cikin su. Kuma manzo Allah ya ishara da wannan mas'alolin da yake ciki zai faru, kuma ba zai taɓa yiwuwa su tsallake ba dukansu, ba wanda ya sai tsallake a cikin su, saboda wannan na daga cikin kaddarawan Ubangiji da ya kaddara akai da sauransu. Mala ya ce kuma wa dhalla zumala al-muwafaqa fi janibihi wa biyadihi wa yadin ansarihi. Sannan me ya zanna aka dubi abubuwan abin da yake ciki tare da shi da wadda suke tare da shi kuma suke da alaka da shi, ya shawari da su. Wa kana jihatu al-aksar cikin yankin sojoji kuma qawiyin kama ja'a fi riwayat al-Bukhari, su suna nan suka goyi bayan cewa eh, wannan a game abin da ya kamata a yi, amma ba su sun shirya ko ina za a je a buga, a je a buga ko ba wai sun ji tsoro ba ne suka faɗi wannan. Imam al-Bukhari ya rawaito an Amr bin al-As indama qalahu, Amr bin al-As yake cewa inni la ara kitabin ka la ara qa'ibun la tuwalla hatta tuqtal afriqiyya. Yace ina ifraqana, ya ce amma ku sani ba na ganin cewa za a zama an samu sauƙi akan wannan shugabancin da ake ciki da sauransu, dole ne sai al'umma mai wayannan guda biyun fa dole sai an yaƙi ɗaya a ciki, dole ne. Wa qala al-Hasan bin Ali wa kuntu jahibun al-ard biyadi taharibuhu min janibin wa taslimu min salamatuhu. Yace sannan ina yana gefe, Larabawa suna tare da shi wasu da sauran kuma wanda suke tare da shi, kuma duk wanda ya miƙa wuya suna tare da su miƙa wuya, wanda ya ƙi kuma ba za su ƙi a wannan lokacin. Walau lam yakun al-Hasan murahaban al-janibi lama hatajja al-Mu'awiyah radiyallahu anhu ila an yufawwida wa yuwaffiqu ala ma talaba min ash-shart wad-dima. Sannan me inda ba dan an samu wannan abun ba, Al-Hasan da ya sa sharuɗa da za a yi sulhu, sharuɗan da ya saka, to inda ba dan ana ganin akwai ƙalubale da ake gani, shi Mu'awiya ya ga wani ƙalubalen da in an sake ci gaba da buga yaƙin nan za a yi wani asarar da me ba a san ya za ta ƙare ba. Saboda haka da shi Alhassan ya zo sa sharuɗa da za a yi sulhu, shikenan sai yadda da wannan sharuɗa, bai yi musu ba, tunda dai yayi da ma'aifinsa, kuma ma'aifinsa nan kusan sa'o'i suke da juna, kaga bai kamata kuma ya zo ya ci gaba me da faɗa da ɗan shin ba, tunda asali dama manzo Allah ya ishara da sulhun da za a yi, shi Alhassan din ne kuma zai jawo, shine sanadiyan sulhu, haka manzo Allah ya faɗa. To saboda haka Muawiya sai ya ga cewa abin da yake ci, walakin Arafa da'afi janib al-Hasan, shi ya fahimci cewa mutanen da suke tare da Al-Hasan duk yawan su da komi, amma ba su da manyan kwamandodin yaƙin da za su iya buga da Muawiya, za a samu ƙalubale. So da ya fahimci wannan, wanta halla quwwatan ala tariqul aun, sannan an samu kalubalen wajen mai rashin sanin ƙarfin abin da yake mai wajen taimako da za su masa. Walidukul Kufa min ghairi an yukaffa nafsahu mafawadan ahadan.
Kuma zai iya shiga garin Kufa ya zama yana da ya zama ya iya karbanta ba tare da an samu matsala ba shi Mu'awiya. To kaga dole ne me akwai ƙalubale. Aw yanzila ala shartin wa matalabihi, ko kuma ya sauka kan sharadin ko kuma me da abin da suke nema. Wa tafarraqa al-janib al-Mu'awiya ala al-Hasan la mira'a fihi. Suka ce eh to gaskiya mutanen Mu'awiya suka yadda da su ma maganan ayi sulhu. Fa hal salaha al-Hasan al-Mu'awiya li hadha sabab? Shin shi al-Hasan yayi mubaya'a ne ma al-Hasan, yayi mubaya'a Mu'awiya ya yadda da wannan sulhun ne akan wannan hanyar ko kuma ba haka ba? Ibn Taymiyyah cikin littafin sa Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi naqd kalam Shi'at wal Qadariyya yake cewa faqad kana bi muqaddari al-Hasan an yuqtal Mu'awiyah bima kana ma'ahu. Lalle al-Hasan yana da dama da zai iya yakan Mu'awiya a gurgudun waɗanda suke tare da shi da sauransu. Wa in kana aqalla mimman kana Mu'awiyah radiyallahu anhu sina'an alladhina qataluhu kusuman ala qillatin man kana ma'ahu. Sannan me duk da haka akwai ƙarancin yawan mutanen da suke tare da Al-Hasan a lokacin da suka yi ƙoƙarin gome koma bayan me yaƙin da aka yi lokacin da suke tare da Sayyidina Ali. Saboda me yasa lokacin da Sayyidina Ali ya yaƙi Mu'awiya, Khawarij suna tare da Mu'awiya, a suna tare da Sayyidina Ali, ba su fita ba su a wannan lokacin. Su Khawarij suna nan a wannan lokacin suna tare da Sayyidina Ali. To yawan su suna da yawa a lokacin, sun fi mutanen Sham yawa. To amma duk da aka zo aka nemi a yi sulhu, to nan sai aka samu Khawarij suka kafirta Sayyidina Ali, suka kafirta Mu'awiya. Saboda me? Da za a yi sulhu ya Mu'awiya ya turo Amr bin al-As, Sayyidina Ali ya turo Abu Musa al-Ash'ari. Sai suka ce ai inal hukmu illa lillah, ai hukunci na Allah ne, Allah ne mai iya hukunci. Amma za ku ce a sa hukunci na rijal, mutane ne za su yi sulhu. To yanzu a nan in ba wai ka gane rashin, in ba dan bata ba, ai kaga ba zai yi a ce me in an faɗi wannan ayan to Allah ne da kansa zai sauko ya zo ya sulhu tsakaninsu ai hukunci. Kaga ba zai yi ba. Dole ne me Qur'anin dai za a karanta da hadisin a zanna me a ga abin da bai saba wa Allah ba a yi sulhu. Shine abin da yake ciki. Ya faɗi wannan abin da yake ciki, saboda haka suka yi wannan yaƙi akan abin da yake ciki. Walakin al-Hasan kana zu kulkan yahtajju ila salim wa karahiyat al-fitan. Shi dai baya son me, yana da buƙatuwa zuwa ga zaman lafiya, kuma baya son fitintunu. Wa nabdhul firqa, kuma baya son me a rarrabu. Shi al-Hasan baya son rarrabuwa, saboda rarrabuwa mummunan abu ne. Duk inda aka ce al'umma suna rarrabe kaza da kaza da kaza, shine ƙalubale. Yanzu duk abin da muke ciki na ƙasar nan da komi na kaskanci da muke ciki, wallahi rarrabuwar mu ne ya jawo mana. Ba wani abin da ya jawo mana sama da rarrabuwar mu. A ce a mutanen yanki kaza a arewan ma ba sa goyon bayan yankin kaza, mutanen yanki kaza za su faɗi baƙin magana akan yanki kaza, saboda kin Allah wani ya ce ma ai a yanki kaza ma ba a haifi wata matan da za ta haifi wanda zai yi shugaban ƙasa ba. Saboda me? Kawai shi yana ganin hamasa nashi na neman shugabanci, kawai yana ganin gare ya faɗi baƙin magana da ya ga dama kowa. Kaga wannan meye ne? Duk meye ne? Kuma duk musulmai ne mu. Ka ɗauka yanzu duk musulman da suke arewa da sarakunansu da komi, abin da bai kai ya kawo ba tsakanin sarkin Kano Sunusi da Aminu Ado, an kasa a samu wani sarkin da zai ce to dukkan ku ku zo nan mu zanna da ku. In aka zanna a ce to ku dukkan ku ba dangin ku ɗaya ba, eh to shikenan, wane kai ka riƙe waje kaza din, wane ma ya riƙe waje kaza, shikenan fa. In an ce a to ina mahaifinka kai, ai ya tafi, to kai ma mahaifinka ina yake, babu, to ashe da ku tafi ku bari. To in kuka yi sulhu tsakaninku yanzu aka zanna lafiya, ya fi adalci da mutunci sama da ku zo ku bar 'ya'yanku cikin gaba da mummunan abu akan abin da ya shafi duniya. In kuɗi ne, duk cikinsu akwai mai kuɗin ɗan tata? Akwai?
Babu, babu.
To ya mutu ai a gaban sun gani ya mutu. In mulki ne, duk cikinsu akwai wanda ya mulki irin na dai mulki irin na Ado Marigayi, Ado Bayero Marigayi?
Babu.
Babu. To ashe ina yake yanzu? Ba bayi nan ba ne ma ya ji ake wannan faɗan da sauransu? Ai bayi nan ne ya ji ake wannan faɗan. To ashe wannan na gwada ma cewan al'asulu abin da ya kamata a yi, a samu waɗanda za su yi ƙoƙarin a ce yau anguwan nan akwai manyan da za su yi ce to wane da wane suna faɗa a zanna da su, to wane dole ka bar kaza, ka bar kaza. Ku gane wani abu ɗaya, akwai wani abin da mutane ba su fahimta ba, in za a yi sulhu dole akwai wanda za a cutar da shi, akwai wanda dole wani sai ya yi haƙuri.
Dole mutum Ya yi saka.
Dole sai wani yana gani ƙarar hakkinsa ne ya haƙura. Saboda me yasa? Ai mun karanta a sulhun Hudaybiya. Manzon Allah an yi sulhu da shi da mutanen Makka. Bayan abin da ya jawo sulhu mene? An zo ne za a yi aikin haji, ai za su yi umara, aka hana su. Aka ce to yanzu fa aka zo ana yaɗa labari, Uthman ya je ya ce to mun zo yin umara ne ba mun zo yaƙi ba. Sai aka zo aka fara munafikai suka fara yaɗa cewa ai an kashe Usman a cikin garin Makka, an kashe shi. Sai manzo Allah ya ce to a masa mubaya'a ko a kashe ko me ko a yi rai. Aka yi mubaya'a akan zami za a shiga yaƙi. Sai kuma aka tabbatar da wannan abin ƙarya ne. Sai aka zo aka magana sulhun Hudaybiya. A cikin sulhun bari ku ga zalunci ƙarara. Na ɗaya, duk wanda yake ba musulmi ba in yana tare da manzon Allah da ya musulunta, in ya ce ya yi ridda ya fara musulunci, manzon Allah zai bashi ya dawo wajensu ba tare da an biya komi ba. Na biyu, su kuma a wajensu duk wanda yake musulmi ne in ya musulunta ya je wajen manzon Allah, dole manzon Allah ya dawo da shi, dole ya dawo da shi. Kun ga wannan mene? Zalunci ne ƙarara. Amma sahabbai suke cewa ina manzo Allah mu ba za mu yadda. Manzo Allah ce a mun yadda akan haka. Aka rubuta sulhu akan haka da komi aka yadda aka yi. So ashe dole in za a yi sulhu akwai wanda yana gani ƙarar an zalunce shi, dole me sai an yi haƙuri. Shi yasa yana daga cikin abin da ni ina da fahimtar misali abin da yake faruwa tsakanin Asadus Sunna da su Bello Turji, ni ina da fahimtar cewa akwai alheri a cikinsa. Wasu suna ganin abin da suke ganin abin kamar shi Asadus Sunna zai sa kansa a cikin ƙalubale, cewa za su iya tayyu su kashe shi ko wani abu, za su iya faruwa wannan abin. To ni ba na ganin cewa tunda ya yadda yanzu ya miƙa wuyar cewa shi zai yi ne don al'ummansa su zama sun amfana. Na ɗaya, gwamnati ba ta iya tsayawa ta dakatar da wannan abin ƙarara ba. To yanzu tunda an samu gwamnati ta sa hannu, shi ita ta yarda da cewa shi ya je ya wakilce ta akan ayi sulhu wannan abin da sauransu. To dan Allah a ci gaba da wannan abin ya kamata ko kuma ayi sulhu?
A sulhu. A sulhu.
Yanzu kuna ganin akwai abin da Bello Turji yayi in yayi tuba tawbatan nasuha Allah ba zai yafe masa ba?
Zai yafe.
Akwai? Kaga ba zai yi ba. Akwai, ina so ku fahimci wani abu ɗaya. Shugaban ƙasan Isra'ila Netanyahu, wallahi in ya musulunta Allah zai yafe masa duk abin da yayi.
Allahu akbar.
Abin da ya isa ya haɗa kan rabin rabin abin da Netanyahu ya ne.
A'a.
To Allah zai yafe masa. To abin da nake so ku fahimta, ita rahamar Ubangiji tana da faɗi. Kuma duk lokacin da za a yi sulhu, dole wani sai an zalunce shi. Dole wani yana gani an danna haƙƙinsa. Ko da misali alherin da ke cikin ana ganin ya je sanadiyan haka an sake wasu da yawa an rabu da su. Ko yau ɗin nan na gansu a jeji sun fito daga jejin suna dawowa da ƙyar da suka tura mota ma tukuna ta tsallake wani ruwa. Kuma an je an sake mutane sama da 50 da wani abu a jiya zuwa yau. Kaga mene alheri ne.
Alheri.
To muna so ku fahimci wani abu ɗaya, in dai ya yadda shi ya je an yi, to ba maganan yarfe ce a wani ɗan siyasa wani ya ɗebi kuɗi ya bashi ya kai musu sun bar mutane. To in ya ɗebi kuɗi ya basu an kai an bar mutane, dan Allah me alherin, me ne abin da ya fi?
Zaman lafiya.
Zaman lafiya ya fi komi. So amma nawa nawa ake tare mota haka kawai a cire Fulani a ciki a yanka su yankan rago?
Ƙwarai kuwa.
Akwai wanda ya taɓa magana a kai?
Babu.
Gwamnati ta taɓa ɗaukan magana a kai?
Ba ta ɗauka.
Ta taɓa ɗaukan hakkinsu ta musu? Ba taɓa ba. Nawa nawa ne ake zuwa a kashe ƙauye duka a ɗebe shanunsu duka? Shekara 10 da ya wuce har yanzu ana yi. Amma gwamnati ta taɓa musu wani abu? To ashe ka gane akwai fitinar da in ta faru, to dole akwai abin da me inda sauƙi. In an ce wannan ƙarara sabon Allah ne, wannan ma ƙarara sabon Allah ne, me ake dubawa?
Wanda
Sai a duba wanda ya fi sauƙi. Ga wannan zina ne, wannan kuma shan giya ne, wanne ya kamata a yi?
Ya bi zina.
Zinan ya fi sauƙi. Saboda me? In an sha giya za a iya yin zinan ma ba san an yi ba, saboda duka abin da ya kamata da ya wuce ma za a yi shi. Amma kaga me al'asulu shine me wannan sulhun mu in dai ya zama alheri, in dai zai zama alheri, wallahi muna goyon bayan mu masa addu'an Allah ya sa me wannan abin da suka yi ya zama alheri, ya zama kuma al'umma su amfana da shi da sauransu.
Amin. Amin.
Saboda yanzu kaga akalla akwai ƙauyukan da har sun shirya da su yaƙi ƙauyen sanadiyan wannan abin da suka yi suka fasa yaƙan ƙauyen.
Allah.
Aka fasa yaƙan ƙauyen. Wannan kaga alheri ne.
To wannan muna ganin ko akwai sharri ciki, amma alherin akwai alheri a ciki. To amma wanda yake ganin cewa a'a, ai za su iya amfani da ba su kashe shi, ya sa rayuwarsu cikin ƙalubale, a'a, ai dama ko su kashe shi ko ba su kashe shi ba zai mutu. To in ya yadda ya haƙura ya sa kansa ciki, a masa addu'an Allah ya sa a ci nasara a kai. Mu wallahi ko babu abin da ya fi mana muga ana zanne lafiya. Babu. Kuma duk inda ake wannan fitinan, in ka je ka leƙa za ka samu cewa me ana tonon gold ne a wajen. Babu jihar da ake wannan abun a local government inda za ka samu ake wannan abun ba tare da ana tonon gold ba a wajen. Babu. Kuma ka bincika, na baka satan ansa, ka bincika ka ji. Ko nan garin jihar Bauchi da kaga, a ina ake wannan abun? Alƙaleri, Toro. To ka bincika me yasa ake, a ina ne? A Toro ma in ka je ka bincika gani, yankin da ake tonon gold ne. Alƙalerin ma yankin da ake dan tonon abubuwa ne. Shine kawai. Saboda haka in dai muddin za a ce za a yi wannan abun, akwai 'yan China za su zo, akwai 'yan American za su zo, akwai 'yan Faransa za su zo, dukkan su kuma ba su shiri da juna. Saboda haka in wani yana ganin ku kun fi alaƙa da wani, ya fi samun kayan da zai samu kuɗi da sauransu, to ba zai taɓa yadda ya bar ku zanna lafiya ba. In wani ma ya ga haka, to ba zai taɓa yadda ya bar ku zanna lafiya ba. Shine illar da muke ciki. To ya za mu yi mu dawo da hayyacinmu, mu dawo cikin hayyacinmu? Dole ne mu yi amfani da sarakunanmu da malamanmu da sauransu, mu ce a bar mu da su, a zanna a yi sulhu, a zanna lafiya. Shine mafi ala. Kowa ya ga abin da bai kai ya kawo ba a bana, damunan bana nawa mutane aka kashe a Darazo. Saboda me? Saboda harkan gona. Fili ne za a siyar, amma su ba za a siyar musu ba. Da kuɗin ka kai ba za a siyar ma ba, wani kuma zai zo a siyar masa ya noma. Sai suka ce to ba za a noma. To ya za ka yi da wannan? Tsakani da Allah, ya za ka yi da wannan fitina? Kuma su abin da suke da daidai ba daidai ba ne. Babu wanda yake a cikinsu da ka ce da ni. Dole sai dai me? Wallahi sai mun koma mun haƙura, mu gane addininmu shine a gaba. Kuma addininmu bai yarda da fitina ba. Kaga dai Alhassan ya gaji mahaifinsa ne, amma kaga bai yarda da fitinan ta ci gaba ba. Shi ya za a yi sulhu da Mu'awiya a zanna lafiya, shine abin da yake buƙata. Saboda ya ga jinin da aka zubar ciki har da sahabbai, an kashe sahabbai a ciki. Kaga an yaƙi da Nana Aisha akan wannan abin, an yaƙi da Mu'awiya akan wannan abin. Duk wannan yaƙin me ya jawo? Asara aka yi. Sayyidina Ali fa ya gama mulkin sa tun daga farko har aka kare, ai ba mu je an je yaƙi wani gari daban an kai musulunci ba. Kawai tsakanin sa fitintunun da ke gida kawai ya dame shi, bai samu aka warware. Kamar da kake ganin Abubakar ne Siddiq ya yaƙi masu ridda. Umar da ya zo babu masu ridda, shi kawai kafirai ya fuskanta. Usman da ya zo shi ma babu wani suka yi ridda, kafirai ya fuskanta. To amma kaga Sayyidina Ali fa da ya zo shi kuma ya ka samu ƙalubale. A gida ana faɗa da shi, ga munafukai suna kai kawo, su Ubay Abdullahi bin Saba suna ta kai kawo. Suna ta kai kawo. Sun kashe Uthman kuma sun ki yadda a zanna lafiya. So da in an zanna lafiya su ne a ruwa. Shine illa. Allah rufa mana asiri. To kaga shi damuwansa ya za a yi mai al'umma ta zama ƙwaya ɗaya. Wa kana radiyallahu anhu yamliku rayatul islah, kuma shine ke riƙe da me tuta wadda take na sulhu. Shi ya kasance tutar sulhun tana hannunsa, shine ke kula da ita, abin da yake da alaka da ita. Wadihul muallimu qadamatu li marhalatin wa yu'awwisu wa taglibu ala alwasqi wa katabahu fiha shurutan. Ya rubuta abubuwan da ke da alaka, ya kawo abin rubutu, ya rubuta sharuɗan da za a sa a yi sulhu a ciki, wa tartibu alaiha nata'ijun, kuma ya rubuta abin da za a samu nasara in an yi sulhu. Ya ce kun ga muka yi sulhu kaza da kaza da kaza, to za mu ci nasara kaza da kaza da kaza. In muka zanna aka yadda da kaza, za mu ci nasara kaza da kaza da kaza. Ya jejjera wannan abubuwan saboda shi Allah ya masa baiwa akan wannan abubuwan da yake ciki da sauransu. Wa asbaha hadha sulhu min al-mafarrad al-Hasan bin Ali radiyallahu anhu. Sai aka wayi gari shine yafi yame yawa ya kadaitu da wannan magana akan ayi sulhu da sauransu. Radiyallahu anhu Sayyidina Ali, ay sayyidina Hasan radiyallahu anhu. Alal ma ibn Ali ala mara ala ma'as wa tawalla al-azmana hatta qala ad-doktor Khalid al-Ghais.
Dr. Khalid Gais yake cewa hafizahullah, wa kana al-Hasan radiyallahu an fi sulhu ma'a Muawiya, shi al-Hasan ya kasance sulhu da aka yi shi da Muawiya wa hafada dima, dan a kawar da zubar jinin musulmai, a kiyaye jinin musulmai, ka Uthmanan fi jam'ul Qur'an. Kaga me ya ce? Kaman Usmanu dan Affan ne lokacin da ya hada Qur'ani waje ɗaya. Usman ya sake hada Qur'ani waje ɗaya saboda me? An zo an yi yaƙi tsakanin mutanen Kufa da mutanen Sham, suka haɗu aka je aka yi yaƙi. So mutanen Sham suna karatu ruwayar su daban, mutanen Kufa ruwayar su Abdullahi dan Mas'ud suke makarancin Qur'anin su. Su mutanen Sham, Ubay bin Ka'ab da sauran suna tare da shi, su Mu'adh bin Jabal su suke ruwayar su. To an zo in wannan ya ce maliki yawmiddin, sai wani ce maliki yawmiddin, sai su a ya zan in zo ina maliki kana cewa maliki, sai aka fara ƙoƙarin samun matsaloli abin da yake ciki. Wannan ya ce siratal mustaqim, ya ce ziratal mustaqim, a'a, to aka fara samun matsala a ƙarƙashin wannan. Wannan ya ce man fil ardi, wani ya ce fil ardi. To wannan ruwayoyin sai aka fara samun matsala tsakaninsu. To da aka samu wannan matsalar, sai Hudhaifa ibn Hisr al-Yamani ya zo ya samu Uthman ya ce to ka riskar da mutane ka dawo da su kan hayyacinsu, in ba haka ba kar su yi saɓani kaman yadda Yahudu da Nasara suka saba. Har an fara ƙoƙarin yaki fa tsakanin wannan, akan wannan mas'alar an fara ƙoƙarin ayyaki. Sai Usman dan Affan ya saka tattara musafin duka aka kona su, sai aka yi rasmil Uthmani, aka yi guda ɗaya, aka ce to wannan shine doktora na kowa da zai dinga bi, sai a tura ma gwamnan ku, a tura ma gwamnan ku, sai ya tara makaranta Qur'ani wanda suke koyar da Qur'ani, sai su koyar da wannan, shikenan sai aka huta. To kaman haka ne wa ka Abubakarin fi ridda, kamar Abubakar ne lokacin da wanda suka yi ridda yasa aka yaƙi wasu wanda suka ƙi dawowa, wanda suka dawo kuma shikenan. Yawwa, sun yi ridda, ai wanda ya ridda shikenan, ya me wani ya yi ridda ne ƙarara ya ce ba zai ba da zakka ba, wannan ridda ne. Wani kuma ya ce a musulunci ma shi ya bari, tunda manzon Allah ma ya bar duniya shi ya haƙura ma ya bari. To irin wannan duk abu ne da me suka yi a lokacin, shi ma kaga kamar irin wannan ne. Malai ce wala adullu ala zalika fi kauni hadha al-fi'l min Hasan, kuma ya ce ba zai abin da ke tabbatar da dalilai akan abin da ke wannan aiki da Alhassan yayi, yu'addu alamin min a'lamin nubuwa, ana irga shi cikin alamin min a'lamin nubuwa, tabbacewa mai manzon Allah annabi ne shi, babu ƙarya a kai. Malai ce hujjatu fi zalika, hujjan ce cewa haka ne mai ma akrajahu al-Bukhari min tariqi Abi Bakr radiyallahu anhu, an rawaito daga Abi Bakr Nufai ibn al-Haris, yadda Allah su tabbata gare shi yake cewa qala qala ra'aytu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar, ya ce na ga manzon Allah akan minbari, wal Hasan bin Ali ala janbi, al Hasan dan Ali yana gefen hannun gefensa, wa huwa yuqabbilu ala an-nasi marratan wa alayhi akar, yana me yakan sumbace shi, yana dafa shi, yana cewa mutane, wa yaqulu, yana cewa inna bani hadha sayyid, wannan ɗana da kuke ganin nan shugaba ne, la'alla Allah an yusliha baina fi'atayn azimatayn min almuslimin, saboda da sannu Allah me zai shirya wasu al'umma manya-manyan runduna musulunci sanadiyan shi, sanadiyan wannan zai shirya su. Haka ya faɗa. Kuma manzo Allah ya faɗi wannan maganan yana nan a lokacin da aka yi sulhun bayi nan. To manzo Allah ya faɗa kuma abin ya zo ya kasance kamar yadda ya faɗa. To kaga ƴan Shi'a da kuke cewa ai Sayyidina Muawiya ya yi faɗa da Sayyidina Ali ne a matsayinsa shi kafiri ne. Kaga wannan ƙarya ce. Kana ganin manzo Allah zai ce fi'ataini azimataini minal muslimina, musulmai ne manzo Allah ya kira su duka. Sayyidina Ali da Muawiya dukansu ya ce musulmai ne su. Dukkansu ya ce musulmai ne. To yanzu dan Allah akwai wani wanda zai zo da mummunan bakinsa ya ce mana a kafirai ne? Akwai wanda zai zo kawo mu yadda? Shi manzon Allah, Allah ya buɗe masa ya gani, ya faɗa. Amma yanzu kai ka isa ka zo ka faɗa mana ne? Kana nan aka yi ne? Ko kana wajen? Ko kuma ka san me ya faru? Ba wanda ya sani. Sai abin da malamai suka rubuta na tarihi aka kiyaye aka zo da shi. Kuma akwai ruwayoyi na ƙarya daban-daban. Akwai kuma ruwayoyi na gaskiya. Dole haka ne. Shi yasa babu abin da yake da ruwayoyi na ƙarya sama da tarihi. Babu abin da ya fi mai mafi yawancin akwai ruwayoyi daban-daban na ƙarya kamar tarihi.
Shi yasa ai wani lokaci kukan ji muna faɗa mu ce me wannan kaza bai inganta ba, kaza bai inganta, saboda me? Dan kar ka ɗoro akan ƙarya, kar ka ɗoro akan abin da ba daidai ba, har ka je ka ji ka zargi wani, ka zage shi, ka zo ka ɗebi zunubi wa kanka. Kuma shin in ma Mu'awiya ba sahabi ba ne, ka zage shi ka ci mutuncinsa, me riban sa ciki? To barantana ma shi sahabi ne. Ai kowa yana ganin satin nan da kuke ganin sun je aikin haji su. Ka san yan Shi'a suna zuwa aikin haji a wannan watannin da ake ciki. Kuma wani abin da zai baku mamaki, me yasa suke zuwa a wannan watan August? A cikin wannan watan ne Kiristoci suke zuwa Jerusalem, kuma su ma kaga wannan watan suke zuwa. So a wajen su ai zuwa ziyaran kabarin Al-Husaini ya fi kai aikin haji da manzo Allah so miliyan 1. Shi yasa akwai littafi da wani ya rubuta, law ya'lamu an-nasu ma fi ziyarati Husaini lamatu shauqan. Da mutane sun san abin da ake samu a ziyaran kabarin Husaini, ya ce da sun mutu tsaban shauƙin suna son su je ma sai sun mutu. Ai kun ga 'yan Najeriya da yawa bana sun je. Nan me ke gwada wannan? Kawai bata kai lokaci ne na banza wofi. Da ka je wannan wajen dan ka je ibada, gara ka tafi America ma yawo yamma, ko ka tafi China, ko ka tafi ma Faransa, gara ma ka je can kai kasuwa yamma. Tunda ba wani ibadan da aka ce a je a yi a can. Duk duniya ba kasan da zaka je ka je dan ibada in ba Makka ba, sai kuma Baitul Maqdis da zaka je. Ya halatta, manzo Allah ya ce ya halatta ka kulla kayan ka je ziyarar masallacin Baitul Maqdis. Saboda masallaci guda uku ne duk duniya suka fi daraja: masallacin ɗakin Kaaba, sai masallacin manzo Allah, sai masallacin Baitul Maqdis. Duk duniya wannan su ne kadai suka fi daraja. Amma ba masallacin wani da zai zo cewa ya fi daraja. Barantana ka je ka ce wai ka je Senegal ma, wani ma zai je Senegal ya ɗebo ruwan rijiya wai ya zo da shi, wai wani ruwan daga rijiyan Zamzam aka yi linkin ɗinta zuwa Senegal. Allah ya sauka. Malam, wani abin tatsuniya ne in ka je wallahi sai ka kaman abin dariya ne, amma shi bai dame shi ba, zai faɗa kuma yana ganin gaskiya ne.
Malam, rijiyar Zamzam
Ko shi ya tono?
Eh?
Ko shi ya tono?
A'a, ai shi bai nan ma aka tone. Abin da zai baka mamaki, wani abin an faɗa ko kai ƙarar ka san wannan wauta ce.
Wuta ce sosai.
Amma wallahi shi ya yarda da shi 100%, in kai magana akai ma zai kafirta ka. Saboda an sa wazanin cewan duk wanda ake gwada shi mizaninsa a musulunci da son manzon Allahnsa shine yana son Shehu Ibrahim Nyass da Shehu Tijjani. In baya son wayannan, to duk abin da kake na musulunci wallahi kai ba musulmi ba ne, kai maƙiyin manzon Allah.
Malam, to a ɗauka ma haka ɗin ne. To ba gara mutum ya ji asalin source ɗin ba.
A'a, ai ka'ida ne suka sa sai ka bi wannan tsarin. Saboda me? Ai ya faɗa cewan Shehu Ibrahim Nyass ya faɗa cikin Tambihul Azkiya fi anna Shehu Tijjani huwa katamul auliya, cewan an bashi matsayin annabawa 40 a gidan aljanna. Kuma ya faɗi cewan inna Allaha saqal wujuda ila halaki, Allah wai ya sa duka halitta a cikin halakan, a hanyar halaka, sai in sun bi Shehu Tijjani shine za su tsira, in ba haka ba za su tsira ba. Shi yasa kuna ganin kwanan na ai wannan dan garin nan da yake ya tafi ya je Ghana, ya je ya dinga ƙarya, ya dinga farfaɗansa na shirmen banza, suka dan haɗa masa kuɗi ya dawo, ya zo biya buƙatarsa. Dama abin da suke nema kenan. Ke cewa wai ana masa maganan salatul fati da Qur'ani, ya ce Qur'ani ai an san adadin harufan Qur'ani, an san kuma adadin in an karanta ladar da za a samu a cikin Alƙur'ani. To shi kuma salati ya Allah ya ce in kai ɗaya za a ma 10. To ka san adadin salatin Ubangiji? To sai buga misali wa mutane da irin wannan. Kaga wannan falsafa ce ta hauka. To goman ai an faɗa cewa mai Allah zai ma 10. To goman, to yaya salatin yake? Shin wannan ladan ma zaka ce za ba da goman, shi ma ka isa kai ta'arifin mene ladan? Ka isa kai ta'arifin? Kaga wannan abu ne me? Kuma wanda ya karanta da tadabburi, shi fa Qur'ani ana karanta shi ta'abbudan. Haka kawai in kana tafiya ya tana kace inna a'tainakal kausar, sai ka ci gaba da damuwanka, kawai zaka samu ladan.
Ba isti'aza ba.
Ba komi, kawai kame zaka samu ladan saboda ka ambaci Allah ne. A in kana tafiya kawai ka tuna sallallahu alaihi wa sallam, sai ka samu lada. Amma wallahi in kai salatul fati ba za ka samu lada ba.
Ni na rantse billahi alladhi la ilaha illa huwa, wanda ya salatul fati bai da lada, saboda ba manzo Allah ne ya faɗa ba, saboda bai da asali. In wani ya isa ya ce billahi alladhi la ilaha illa huwa, in kai salatul Ibrahima baka da lada, ba wanda ya isa wannan rantsuwa. Ko shi Shehu Tijjani da ya ce an masa wahayinta bai sai wannan rantsuwan, saboda ai ita salatul fatihi wahayinta aka masa, an zo masa ne da ita a cikin faran takarda, mala'ika ya kawo masa ita. Kaga yayi iddi'a'in wahayi, ya iddi'a'in wahayi. Kuma ya faɗa cewa inda duk al'umma za su taru a samu a ƙabila 100,000, a cikin ƙabila 100,000 nan akwai kowane ƙabila akwai mutane 100,000, su yi shekara 100,000 suna salati wa manzo Allah kullun so 100,000, ba za su kai matsayin salatul fati rana guda ɗaya da mutum yayi ba. Kuma ya ce wannan kar ka damu da me masu ƙaryatawan ƙaryatawa da mai, ya ce kar ka damu da su, inna Allaha ya kulu kuma ya sha. Sai suka ce ya Allah na halittan abin da ya ga dama. To dan Allah mai munasaban wannan ayan da wani yasa zaka ji ko shehi ma abin da ya faɗa kenan. To wannan na gwada ma cewa akwai wauta a ciki, akwai rashin tunani da sauran abubuwan da yake ciki. Manzo Allah kaga ya faɗi wannan, to ba wanda ya tsallake wannan sulhu da za a yi kuma me da abin da yake ciki da manzo Allah ya faɗa. Alamin min alamin nubuwa ne. Inna sulhu al-hasan ma'a Muawiya, lalle sulhu da Muawiya da suke da al-Hasan min al-ahadi, mala ce min al-ahadith al-uzma fi tarikh ummatul islam, cikin mafi girman abu ne da ke gwadawa a musulunci wanda ya zo ya faru, mafi girman abu ne da ya faru a lokacin musulunci da sauransu. Wannan cikin alamin min alamin nubuwa ne. Manzo Allah ya faɗa amun da zai faru tsakanin Sayyidina Ali da Nana Aisha, kuma ya faru. Manzo Allah ya faɗa abin da zai faru tsakanin Sayyidina Muawiya da Sayyidina Ali, ya ishara ya faru. Kuma mai manzo Allah ya isharan cewa Sayyidina Ali zai yaƙi Kawarij, shine akan daɗe tsakanin su da Muawiya, Sayyidina Ali ne akan daɗe. Mu har gobe muna kan wannan abin da aqidar su Ahlus sunna suke kai kenan, cewa Muawiya shine akan kuskure, Sayyidina Ali ne mai akan daɗe. Amma wannan bai sa ka kai ce zaka kafirta Muawiya ba, ba wanda ya sai kafirta shi, mujarradin wannan baka saka kafirta shi. Shi yasa har gobe misali yanzu da kuke ganin ake ta kai kawo wani sulhun da za a yi misali da yan bandit nan, duk abin da yake suke nan da sauransu, mujarradin wannan abin da suke saban da sauransu da kashe mutane da suke da cin dukiyar al'umma, ba za ka ce kafirai ba ne su, ba za a ce kafirai ba ne su. Ta'addanci suke da mummunan abu. Allah ya ce irin su in an kama ko a yanke hannun dama da kafan hagun ne, ko kuma a raba su da doron ƙasa da sauransu. Wannan saboda me? Masu tara hanya ne su, barayi da sauransu irin wannan. So amma duk da haka ba za ka ce kafirai ba ne su in suna da ɗan yasa. Wani abin da zai ba ku mamaki, a cikin su akan iya samun wanda in an kama wasu sai ku ga ɗan wannan burbushin imanin da yake da shi din yakan motsa, sai ga wani abun baya yarda a yi, sai ga me, sai su iya cewa a bar kaza, a bar kaza, sai ga an bari, saboda wannan ɗan sauran ɗan ƙanƙanin imanin da suke da shi din yana taimaka musu wani lokaci. Kuma ba wanda yake da yaƙinin za su mutu akan wannan abu, sun tuba tawbatan nasu, Allah zai iya yafe musu. Wanda suka kashe da sauransu da komi, Allah zai iya biyan abin da ya dace da sauransu. Shi yasa lokacin da aka ta maganganu akan Buhari ya mutu, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, abin da ake nufi in ka ce Allah ya iya yafe masa ko baka yafe ba, abin da muke nufi cewa wai rahaman nan a hannun waye take?
A hannun Allah.
Shin zalunci da aka yi da komi in an je Allah ba zai iya canjawa ba?
Eh.
Zai iya ɗiban wanda aka zalunta ya ɗebi wani abu ya bashi maimakon zaluncin da aka masa, shi kuma wancan ɗin ya gafarta masa. Ko kuma zaka ce Allah bai yadda ba ne? Zai yi.
Wane mu?
Yanzu dan Allah a ce an je kiyama yanzu, me ribar ka in an sa shi a wuta? Ribar nawa zaka ci? Akwai riba a ciki? In an sa shi a gidan aljanna akwai inda zai tare kai kana ganin ba za ka samu shiga ba?
Babu.
To ashe ita rahamar Ubangiji akwai wani abin da ake dubawa mai girma ce ita. Amma inna Allah la yuzlimu misqala zarra. Allah baya zalunci misqala zarrati. Wa in taku hasanatan yudha'ifa wa yu'ti min ladunhu ajran azima. Allah ya ce komin kankancin ta za a ninka ta da sauransu. Za a zo ne tunda za a zo kiyama wani bai da komi abin da yayi ya la ilaha illallah ya faɗa.
Allah.
Allah zai tashi gidan aljanna. Za a zo wanda suka rage babu abin da ya rage a cikin zuciyarsu ne kadai suke da ɗanɗanon ƙaran misƙala zarratin na imani. Allah zai ce a cire su a gidan aljanna, a cikin wuta, a sa su gidan aljanna.
Allah.
Face kowannen mu yana da gida a wuta, yana da gida a gidan aljanna.
Saboda in ka ansa an tambayan kabari da sauransu, ya ce to kaga gidanka nan da a gidan wuta da ita zaka shiga, to yanzu ga gidanka gidan aljanna.
Allah.
To haka ake shine. Malai ce wa qad asma'a fi tabwibi hadha alhadith li hadha almanzila iddat asbab minha. Malai ce kuma akwai hanyoyi daban-daban da ke tabbatar ma da cewa wannan sulhu da aka yi da sauransu. Kaunul alamin min a'lamin nubuwa, cewa wannan abin da ya faru na sulhu mafi girma ne abin da ke gwadawa mai manzon Allah, shi manzon Allah ne ya faɗi abun kuma bayi nan abin ya zo ya faru kamar yadda ya faɗa. Yana daga ciki manzon Allah ya ce al'umma za su zama su taru a kanku su dinga caccakar ku. Manzon Allah ya faɗi wannan shekara 1000 da wani abu da ya wuce, kuma gashi yanzu muna ganin sa fili. Yawan da muke da shi ko a nan Najeriya, yawan da muke da shi ai ba ƙaramin yawa ba ne, amma yawan mu na da amfani? To da jibe da amfani. Wanda suka fi mu karanci su suka fi me? Su suka fi mu tsari da sauransu. To haka in duniya ce yanzu kai lissafi wanda ba musulmai su suka fi yawa. Haka ne, wanda ba musulmai ba su suka fi yawa. In ka irga mutanen Indiya da Indiya kawai, in ka yi lissafin mutanen Afirka, Indiya ta fi su yawa duka. In ka irga akalla Indiya kadai. So kuma a Afirka duka in ka yi lissafi ina da ina ne suke musulmai, ƙasashen da suka fi yawa musulmai suka fi yawa, ba su da yawa. A haka in ka yi lissafi a Afirka waɗanda suke wadda ba musulmai ba sun fi mu yawa, mu da muke musulman. To ka yi lissafin wannan, ka je ka ɗauko China misali. To shi yasa musulman duniya a ƙididdiga da aka yi kamar shekara 5 da ya wuce duka bai wuce mutane irin biliyan 3 da wani abu nan ba aka yi lissafi. Musulman duniya duka ba su wuce mutum biliyan 3 da wani abu. Kuma bayan wajen kafirai da sun wuce lissafin wannan. Amma duk a hankali a hankali musulunci zai tsara zai ratsa ko ina. Yasa kaga ƙididdigan da aka faɗa yanzu a UK, mafi yawancin wanda aka haifa da aka samu suna Muhammad shekara 5 zuwa 6 yanzu suka fi yawa. Ko da musulmai akwai da ba musulmai ba. Shine kuma aje ana nan ana nan musulunci zai ci wajen, zai zama musulunci ne a wajen bayan da suka iya.
Insha Allah.
Yanzu kamar Spain, aka ga daula ce ta musulunci, amma an zo an karya ta koma kafirci karara. Ƙasa ce da ta yaye malamai manya-manya, Andalus kenan. Manya-manyan malamai ba. Manyan malamai Ibn Hazm na Zahiri shi ma dan wajen. Wanda suke malaman Andalus suna da yawa, manyan malamai wanda suke na tarihi a da da sauransu. Amma kaga yanzu babu masu ba labarinsu. So kawai kafircin kawai ake, amma da sannu mu je zuwa an Allah zai sami za ta karɓa wannan wajen. Mala ya ce kuma inna min samarati hadhihi sulhu, abin da aka ci riba na wannan sulhu, haffi dima'ul muslimin, shine mai a kiyaye jinin musulmai, wa jami'u kalimatu ala imamin wahid, kuma a tattara al'umma duka su zama mai shugaba ɗaya zai ce ayi gabar ayi yamma ayi. Wannan ma alheri ne. Wahidun ba da sanawatin min alfirqa, bayan shekara nawa ana cikin rarrabuwa. Kaunul Hasan na uku, kaunul Hasan an awwal khalifatan yatanazalu ala mansibihi, kuma Alhasan shine mafi girman mai kalifar da shi yana kan kalifanci kuma yadda ya sauka kan kalifancin da yake kai. Kun ga wannan abu ne mai girma sosai, ba kowa zai yadda ba. Kamar yanzu a ce ma a wayi gari ko Sunusi Lamido ko Aminu ce shi ya haƙura ya bar masa, ya bar ma ɗaya a cikinsu. To kana ganin shi wanda aka bar wan zai fi mutunci a idon mutane ko kuma sama da wanda ya bari? Eh?
Wanda ya
Wanda ya ce ya haƙura ya bari ya fi mutunci a idon mutane. Kuma inda ɗayansu zai yadda ya ce yanzu a zanna a yi sulhu, a sasanta wannan abin ya wuce, wallahi da zai ƙare. Amma mene? Siyasa ta shiga ciki. Bayan haka kuma su kuma dukkansu kowa ba wani wanda ya dakace yana da tsoron Allah ƙarara a cikinsu wanda zai dame a yi sulhun ko kuma watsar da wannan magana a tsaya. Tunda dukkansu shi wannan si Sunusi Lamido yana auren kanwan Aminu Ado, kuma kakanninsu ɗaya. To wannan abin da ya gwada ma fitina ce ta mulki na duniya kawai, fitina ce kawai ta mulki na duniya. Kuma an fi ganin misali Sunusi ya haƙura ya bar masa saboda shi ya fi alaƙa da addini ƙarara. Shi yana ganin shi malami ne. Shi ne, kaga al'asul shi ne ya san tarihi da wasu abubuwan da ke da alaƙa ya kamata a zanna lafiya da sauransu. Kuma bayan shi Aminu, tunda shi bai taɓa cewa shi malami ba ne ko na abu.
Shi yasa to wannan na daga cikin illar da ake ciki. Wallahi ya kamata mu dawo taitaye mu. Ko a anguwa ya ga wani yana nan, shi ya ce shi mai anguwa ne, wani ma ya ce shi mai anguwa ne, a ta kai kawo. Nawa ake samu anguwa mai anguwa? Nawa ne zaka samu? Ko kuma waye zaka ke ganin a anguwan zaka ba da umarni ya bi, bayan kuma an riga babu kai ba labarin? Nawa ne duka duka maza ba albashi? In an kawo ɗan takarda ne, an siya fili ko an sai da gida, ka ɗan sa hannu a nan baka, nawa ne za a baka? Kwana 2 ya ƙare. In kuma rikici ya zo, ka ta zuwa a kotu, sai ka gaji ma da sai ka kashe kuɗin da a kuɗin a caɓa, sai ka kashe kuɗin da sama da abin da aka baka.
Sosai.
To kaga wannan bai ishe ka fitina ba da lissafi. In kana tunani ma ka ce zaka ɓata kanka lokaci akai ne. Shi jagoranci fitina ce, amma wanda bai sani ba yake ganin al'amari ne wanda yake mai sauƙi. Wallahi yana ganin wani ganin al'amari mai sauƙi. Akwai abubuwan da in an baka shi zai hana ka duk abin da kake na rayuwarka da komai. Dole kuma kaga ka tsufa ba lokacin shekarun tsufan bai yi ba, saboda damuwoyi sun yawa. Shine kun ga ya yadda ya sauke akan abin da yake ciki. Wa yakla nafsahu tau'an, kuma ya cire kansa, yana so amma me, ba wai wani abu, ya cire kansa kawai ya ce ya aji. Kaga abu ne mai girma. Wa badara ai da'fan wa min markazin quwwati la min markazin da'afi. Kaga me, yana daga cikin kuma shugaba mai ƙarfin mulki da komi, amma ya ce ya ajiye saboda dan a samu sulhu. Ya yadda ya ce ya ajiye, ba wai asali shi dama shine mai raunin ba kuma ya zo ya ce ya ajiye. A'a, shine mai ƙarfi, yana da ƙarfi da komi, ya ce ya ajiye. Min ajli islahi zatu bainal muslimin, saboda dan ayi sulhu tsakanin musulmi da musulmi. Yasa akwai abin da zaka iya haƙuri a kansa, cuta ne ƙarar an cuce ka, amma ka haƙura ka bari saboda sulhu aka yi. Za a yi sulhu. An cuce ka, eh, a yi sulhu, magana ya ƙare. Shi yasa akwai abin da ya kamata a dinga gani duk lokacin da ake, ko da ma'aikatan gwamnati suke tsakaninsu da gwamnati suna yajin aiki da sauransu, in shugabannin musulmai ne, su dinga gane cewa akwai abin da yake mafi girma musulunci. Abin da za su duba ba biyan bukatunsu ba, a'a, suwa za su sa a cikin hayyaci a sauran na ƙasa. Ce likitoci sun tafi yajin aiki misali, to in yi suka yi lissafi, yanzu in muka zanna ba a ba mu hakkin wannan ba, to ai 'ya'yan da ake kawowa da wanda ake kawo su mara lafiya asibiti da sauransu, ai 'yan uwanmu ne talakawa, wasu ma ba su aikin gwamnati, kuma suna da buƙatuwan a taimaka musu. Tunda asali ka ɗauki manufarka kana aikin gwamnati ne, ba wai manufan biyan buƙatanka kaɗai ba, kana yi don ka taimaki al'ummanka. To in akwai wannan, za a samu zaman lafiya. Kamar lokacin da kaga malaman makarantar jami'o'i suka tafi yajin aiki da sauransu, akwai illa ciki. So kaga akalla wata nawa aka yi, kusan shekara aka yi ana abu ɗaya, duk yara suna gida suna zanne, ƙalubale ne. Su kuma gwamnati ka san ba shi ba talakawan ba ne a gabansu. To me ya kamata a yi? Sai a duba cewa me ne a kafin darare, sai a bi wani hanyar da ya kamata a karɓi haƙƙi dan a samu zaman lafiya. Sai a duba cewa wayannan 'ya'yan talakawa ne suka samu suka ɗan zo makarantar nan da suke iyawa, wani an yi noma ne da kaka za a siyar a ɗan biya masu kuɗin makarantar nan. To yanzu in mun ƙara masa shekara ɗaya, ya biya wancan kuɗin a banza kenan fa. Yanzu kuma sai ya sake biyan wani shekara ɗaya. Haka ne. To kaga ai me, ashe in ka duba sai ka kai ma akwai cutarwar da kai ma ɗan uwanka kai ma da yake ƙasa. So in shi wancan da ya fi ka zalunci ya yi zalunce ka, to kai ma kuma a ƙasa ka zalunci na ƙasa kai. To ya za a hakkin ka ya fita? Hakkin ka ba zai fita ba. So amma in ka duba cewa kai ma kai ƙoƙari baka zalunci wani ba, to kai ma in ka je neman hakkin ka, wallahi Allah sai ya ƙwace ma. Amma in a ƙasa ka zalunci wani, kai ma kana ƙoƙarin wanda ya fi ka zalunci ne yana zalunci, kai ma kana so ka hana shi zalunci, to ba zai taɓa yiwa a tsallake ba. Shine Allah ya rufa mana asiri. Sauran time.
Minti 5 ne ya rage zuwa.
Yau to shikenan, ina ga zan iya ƙarasa. Malai ce na huɗu, kaunul Hasan akiru kalifatan marhalatan annubuwa. Kuma Al-Hasan shine ƙarshen khalifa na me, na annabta da za a yi. Min hadha al-asbab wa ghayriha, saboda wannan hanyoyi da wannan abubuwan da suke ciki da sauransu, imtala'a kutubul aqidati was sunna wat tarikh wal adab wa ghayriha min al masadir bil akbari sulhul Hasan ma'a Muawiya. Saboda haka littattafan da suke da magana akan aqida da sunnonin manzala da tarihi da laduba da komi suka tattaro mene abin da yake da alaka sulhun da Muawiya yayi da tsakaninsa da me, da Muawiya. Wal qa'ida Wal qari li tilka masadir, wanda yake karanta wannan abubuwan, bima fi tarikh tabari, abin da yake cikin littafin tarikh tabari, yulahizu kasiratar ruwayat sulhu, kuma zai ga cewa mai akwai ruwayoyi daban-daban da suke magana mai akan sulhu. Wa tadabar ma abaduha, kuma mai tsakanin su da sashi, wa ikhtalafa da'fi bi sahih, sannan mai masu rauni da wanda suke da inganci sun shiga ciki tsakanin su. Wa tashabaha ba'du ahadith yudha'afu ila zalika adam mara'at al-masadir lit-tarbawiyya الزمان لوقوع الحديث مع التسلسل الزماني لمجرد السلوك يؤدي البالغ الأهمة لفهم الحديث. كاغمي إن كذو in aka bi hadisan da suka zo a ciki ba su inganta ba da wanda suke inganci, to sai a duba a ga wanne ne suke mafi girman sulhu da za a yi a samu zaman lafiya, sai a fifita su a kai. Zai iya yiwuwa wannan hadisin yana da rauni sosai, zai yiwuwa wannan kuma mai rauninsa kaɗan ne. Akwai da'iful munjabir, malamai suna cewa da'iful munjabir shi hadisi da da'ifi ne amma ya karye, za a iya ɗaura shi ya ɗoru. Akwai kuma da'ifun jiddan alladhi la yanjib, wanda bai baya taba tashi, shi ba zai taba ba. To irin mawdu'i ba zai yi amfani da shi ba. To irin wayannan ba a amfani da su, amma ƙanana ƙanana wanda suke ciki za a iya amfani da su dan me? Dan a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Shi yasa kake ganin ko da magana da ɗazu cewa me, duk inda ka kai kawo in ka duba maganganu da malamai suka yi a da game da sulhu da komi, ba inda aka samu sulhu cewa me ba a danna wasu a ƙasa. Ba zai taɓa yiwuwa a yi sulhu wani ba a cuce shi ba. In ka gance za a yi sulhu ma, ai dole akwai wanda aka cuta ne. In ka ji an cewa ka yi haƙuri, to me ake ne ake ma? An riga dama an cuce ka. To me ya kamata dole ka, in da a yi sulhu yanzu in aka zo, in aka ce to za a rubuta sulhu, eh, yanzu an yadda ga su 'yan bandit sun yadda, ga gwamnati misali ta yadda za a yi sulhu, to fa ba za a duba cewa me misali, eh, su ai sun kashe kaza, sun kashe kaza, sun kashe kaza ba, a ba za a duba wannan. To ba sulhu ake so a yi ba.
Haka ne.
Eh, a ce to ai sun taba kashe ƙauye kaza, sun taba kona mota kaza, sun taba kama kaza, sun taba koran ƙauye kaza, sun taba ɗiban kaza, duk wannan to ba za a yi sulhu ba kenan. Ai tunda aka ce za a yi sulhu dama me wayannan duka dole ne a mai da su gefe, babu su, ba za ma a kawo labarin su ba na.
Na.
Me ya kamata a yi? Za a ce eh to yanzu mun yadda daga yau mun yi sulhu da ku, ba za ku sake zuwa ku tashi wani ƙauye ba, ba za ku sake kama wani ba, ba za ku sake yin kaza ba, ba za ku sake yin kaza ba. Kun yadda da wannan sharuɗan? Eh, mun yadda. Shikenan a rubuta. Eh, mu ma muna da damuwoyin mu, eh, muna so a bar mana waje da za mu yi kiwo kaza, a bar mana waje kaza, a bar mana waje kaza. Eh, to mun yadda, gwamnati eh ta yadda, sai ta rubuta. Sai a zanna da mutane ya ce to daga yau waje kaza da waje kaza da waje kaza kar wani ya shuka. In ka shuka ma to hukuma za ta sa mai a fe ya mai a bar dabbobi su cinye shi, ko da ya girma ko ya kai shi tsayin mutum za a girbe shi. Saboda me? Ka shiga hakkin da ka ɓata sulhu. Sannan in aka yi wannan ka'idar aka rubuta, shikenan su sa hannu ku sa hannu, eh to daga yau kuma a cikin mutanen su in aka samu mutum ɗaya je kama wani, to ya me ya warware sulhu. So da aka he su su kama shi su masa hukunci, ko kuma gwamnati ta kama shugaban su, dole ya kawo wannan wanda ya zo bata wannan abu sulhu. Shine abin da yake akwai, shine za a zanna lafiya. Amma shi yasa Allah ya ce me, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Inda ana kisasi wallahi wannan abin ba zai faru ba. Inda ana kisasi duk wani abin babu shi. Shi yasa akwai abin da me mafi kololuwa in ba shari'a na musulunci za a bi ba, to ba zai taɓa yiwa shari'an wani da zai rubuta ce za a samu zaman lafiya ba, wallahi ba zai taɓa yiwa. Sai dai kawai a yi abin da za a yi, sai dai a ɗan samu kwanciyar hankali. Amma dama shari'ar musulunci ita ce ta ba da kariya ma kowa, ita ta ba da kariya ma duk wani wanda yake da dama a kai. Shi yasa kaga ko ya za a kai kawo in sulhu za a yi, dama dole ne a cuci wani, dole ne a zalunci wani. To dole ne in za a yi sulhu sai an kawar da kai akan duk wani abin da ya faru baya. A tsaya kawai a yanzu me abin ya tsaya yanzu. Yanzu ne ake ganin a ga ruwa yana ƙoƙarin zai balle ya shigo ya ɓata gari. Sai a ce to yanzu za a jira ne sai an gina musu wasu gidaje su koma, ko kuma za a ce a yanzu ku ɗebe ku bar nan ɗin saboda ba mu da yaƙinin wannan ruwan iya tare shi da za mu yi ba zai iya tsallakewa ba. Shi ya kamata a yi, ko kuma za a ce a shikenan kawai ku zanna mun tare shi, za mu iya tare shi. Haka za a kamata a yi. Asali sai a ce to ku ɗebe ku koma waje kaza saboda muna zargin kaza zai faru.
In kun koma waje kaza, in an tsallake ba bai fada ba, ba ni'ima. In ya fada, kaga me? Al'umma sun tsallake. To amma ba zai taɓa yiwuwa ka ce za ka yi sulhu ba cutar da wani ba, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne, kaga me, shi ya yadda a yi sulhu, amma me, ya yadda akan matsayinsa na shugaban musulmai an masa mubaya kuma ya sauka kai, ya zama me, ya bar mu wani shugabanci. Yanzu inda an yace ai gabar za a yi, in yace ai yamma za a yi, to yanzu ba shi bane, shi ne za a ce masa ya gabar ya dai, ya yamma ya dai. Wannan shine sulhu. Duk wani abin da ke kai kawo shine ake magana sulhu. Dole akwai wanda za a cutar da shi, dole ne. Kuma kaga shi yana da matsayi mai girma. A nan ne 'yan Shi'a suka samu ƙalubale, suke zagin Alhassan. Kuma Alhussaini ma kansa da shi aka yi wannan sulhu. Za mu zo mu ji meye ne abin da aka wanda suka yi mubaya'a cewa Mu'awiyan nan da aka ce an yadda an masa sulhun nan, an yi sulhu da shi da komi, to yaya, me ya faru? Alhassan ya taɓa yin masa tawaye da Husaini sun taɓa masa tawaye? Ba su taɓa masa ba, har sai da ya bar duniya aka zo lokacin Yazid bin Mu'awiya tukunna me Al-Husaini ya fito da shi a matsayinsa na shugaba. Sun masa mubaya'a da wasu ba su yi mubaya'a ba, ‘'yan Kufa suka ziga shi har ya zo suka kashe shi. To wannan shine abin da ya faru, wanda za mu zo mu ji abin da yake a gaba da sauransu shine. To wannan na gwada muku cewa dole ne abin da sai da a yi komai sai an yi haƙuri, an mai da al'amura na ga Allah. Kuma duk abin da yake tafiya, in mutane ba su yi haƙuri ba, ba za su taɓa cin nasara ba. Dole ne kowa ya haƙuri. Ko a masallaci ne ake maganin limanci, wane ce shine liman, wane ce ne liman, sai a yi su ya me ya ka duba ga cewa kai wajibi ne sai ka yi limancin, ba komai bane. Kar ka taɓa sawa kanka cewa dole sai ka yi limanci. Wallahi kar ka taɓa sawa kanka wannan. Kuma a karantarwa ma haka. Ni wallahi ko abin da na sawa kaina, ba wanda ya isa a duniyan nan in yi rikici da shi sai na yi limanci a masallacin shi. Ba wanda ya isa in yi rikici da shi dole sai na karantar a masallacin shi. Babu. In masallaci ni na gina, in baka bayin kore ka. Littafin da na gana ma shi zan karantar, shi ne kawai. Amma an ba naka bane, dole ne me zaka kawar da kai ne ka hakura. Shi yasa duk abin da yake in da ayi sulhu, dole kowa ne sai ya kawar da kai, ya ce me bare damu da abin da ya wuce baya ya dinga kawo shi ba. Abin da yake yanzu a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Muna roƙon Allah duk abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah, muna roƙonka wannan damuna Allah ka sa mana albarka a cikin ta. Ya Allah, inda ruwa ya barna, Allah ka mayar musu da abin da ya fi alheri. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu ruwa mai tsafta, ba ruwa mai rusau ba. Ya Allah, muna roƙonka ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Fa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alheri.